Na ce ka dakata. Wallahi babu inda za ka je.
Na gaya maki kwastomomi suna ta jira na a kasuwa. Ina so in je in same su. Me haka ne wai? Da Allah ki bari in wuce mana.
Kwastoma ko? To wallahi ba za ka wuce ba sai mun koma cikin gidan nan.
Kin ga, idan baki bani wuri na wuce ba, zan bullo maki ta hanyar da ba kya tsammani.
In ka fasa, ka koma mu tafi na ce maka.
Ki bani wuri in wuce.
Ba zan ba da ba.
Na ce ki bari in wuce ko?
Ba zan masa ba.
Ni kika mara?
An mare ka ɗin. An gaya maka zan ɗauki rainin ka da ke ni ne?
Haba bai wa Allah, bawan Allah, gobara ake a cikin gidan nan kun kashe? Ko kadan gare ya shiga ƙarƙashin gidanta?
Dala ta tsohon munafiki, rufe min baki, ba da kai nake ba, da shi nake. Ka koma ciki.
Kai, wannan dai ita kanwa baba taka ce ko kuma a ya ka ce ko kuma gogon ka ce take baka umarni?
A'a. Matata ce.
Matar ka ce?
Eh, matata ce.
Wannan ce matar taka? Ka ƙara uku da Allah ka rufe ƙofa. Ka sake ta kawai ta ƙara gaba.
Hey.
Kuma haka ne mutumina. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Biyu ya kamata ka bata.
Tsohon munafiki. Kar ka manta ni nake auren ka. Ba kai kake aure na ba. Gidan da kake takama da shi na ubana ne. Motar da kake hawa ita ma ta babana ce. Haka kuɗin da kake takama da shi kake juyawa a kasuwan duk na mahaifina ne. Kaga kuwa ni nake auren ka, zama da ni dole.
Ke ta ba tsaro ta kuda ko da baba ne ba kula sarki wallahi ko dubi. Billahi lazi.
Na ruwanka.
Ni yake nuna ma ɗan yatsa, baka ɓalla min ɗan yatsan nashi ba?
Saboda ga ɗan yatsan kare ko?
Wuce mu tafi.
Ba zai wuce ba.
Ka wuce mu tafi na ce.
To tafi. Banza. Kai dai an yi asara. Su banza kawai. Banza. Ku kuke ba da maza wallahi.
Masoyiya abin alfahari na. Ya kike?
Lafiya ƙalau. Habibi. Na ga yau sai fara'a kake. Anya kuwa da labari a bakin nan naka?
A'a, akwai maganganu sosai ma kuwa.
To.
Amma da farko ina so in sanar da ke cewa insha Allah aurenmu ba za ya wuce nan da sati ɗaya ba.
Habibi, kai da baka da sana'a yi, babu abin da kake yi, ka ce mun wai aurenmu wai bai ma kai nan da sati ɗaya ba ma.
Gaskiya ne wannan. Kin san an ce wai idan kika ji makaho ya ce ai wasan jifa to ya taka dutse.
Kenan kai ka tako dutsen. To amma ina son ka gaya min taya ka tako shi.
To bari in fahimtar da ke. Akwai wani bawan Allah attajiri ya buƙaci in yi mai wani abu ne na yi masa, ya ji daɗin haka. Sai ya ce yana buƙatar in je gidan shi. Da na je, bayan mun zauna sai ya gabatar man da ɗiyarsa. Ya ce idan ina son ta kuma ina da ra'ayin hakan, to ya yarda zai aura min ita, kuma zai bani gida, zai bani mota, sannan kuma zai bani jari na sana'ar da zan yi. Amma fa na gaya masa cewa ba ina da wacce muka alƙawalin aure da ita kuma ina son ta. Ya ce ba damuwa, ita ma yarinyar ta ce ta ji ta amince in aure ku ku biyu. Shi na ce to.
Dakata Habibi, ka daina mun wannan maganan. Wani irin ya baka ɗiyarsa? Kaga, ka mayar masa da duk wani abu da ya baka, ni kai nake so mu zauna a talaucin mu da ka auri wata dai, kuma mu yi ta zama a talaucin mu, ka mayar masa da kuɗinsa.
Wato masoyiya, idan na fahimce ki, ke dai kina da muradi da kuma ra'ayin kasancewa a cikin talauci. To a gaskiya ni mafita nake nema, saboda haka na fita.
Habibi tsaya, ni ma zan bi ka.
Amin wa alaikum salam. Sannan ke da fitowa. Me yake faruwa ne kuma na ga dukkin wani cikula fuska kamar ranki ya ɓaci?
Me ka gani ne?
Na ga kamar irin ba kya jin daɗi ne, haka ranki ya ɓaci.
Ba komai, kawai aiki nake ne a cikin gida kuma ka kira ni. Shi yasa.
Ok. To, dama ne na zo akan maganan auren nan namu ne.
Ina jin ka.
Amma dai da farko ki daure ki ɗan saki fuskan mana. Ɗan dariya mana koko. To shikenan.
Albishirinki.
Goro.
Fari kika zaɓa ko ja?
Kai ma ka san ba wanda zai zaɓi ja ai, sai dai fari.
An zauna da mutanen gidanmu kuma an tattauna, sannan an yanke shawarar cewa an fasa auren nan.
Kamar ya an fasa aure na da kai? Dama ba so na kake ba, yaudara ta za kai?
Da Allah yi mun shiru, ko kina tunanin ban san cewa ba kya so na ba ne?
To tunda ka sani sai me?
Sai kowa ya kama gabansa.
Kai ta shafa, ka aiko a turo maka guntun kayanka.
Ki je kawai, na ban maki. Kin san ita rayuwa an ce komai za ka yi, ka yi bincike a kai. Yawwa. To musamman ma idan aka zo batun aure.
Sosai kam.
Yawwa. Ni ban ma kai ga yin binciken ba, binciko ne aka yi aka zo aka faɗi min. An faɗi min wasu abubuwan da ya sanya yanzu na zo ma ina so zan yi amfani da su in yanke hukunci.
Baby, ba wai dai an ji an gaya maka wani magana a kaina ba kam?
Eh to, gaskiya duk wanda zai yi aure zai yi aure ne saboda ya samu mata ta gari ko don mai tarbiyyar 'ya'yan shi. Kin gane?
Haka ne kam.
Damuna aka yi aka gaya min halayen wanda ni ban sani ba. Na farko, ba kya ganin girman kowa. Na biyu, iyayenki ma fama suke da so. Shine gaskiya na ga in aure ki a matsayin matata ki zama uwayana akwai damuwa. Gaskiya na haƙura. Maganar bikin nan a batta kawai, a fasa.
Baby, yanzu kana nufin duk hidiman da muka yi, su anko, mun je mun biya event, mun yi waye-waye. Me kake so yanzu in je ga iyayena kuma in ga kawayena in ci an fasa auren kenan?
Mutumina, zo mana.
Kashi nake ji.
A'a, ka zo mana, ka zo mana kai, haba mutumina, ba gane ni ba ne? To ya kake?
Lafiya.
To, maganan nan ce da ka gaya min da kuma shawarar nan da ka bani. Shine yanzu da ka ganni nake amfani da ita.
Eh, ka san ciwon ya mace na ya mace ne. Dan haka zahiri ciwon ɗa namiji ɗa namiji ne. Shi yasa na baka shawara. Yawwa.
Kwarai da gaske, kuma na ji daɗin abin da ka faɗi. Yawwa. Baby, wannan shi ne ya same ni ya gaya min dukkan halayenki kuma ya bani shawara a kanki.
Yanzu baby, wannan mahaukacin shine da mai baka shawara akan a kaina ka fasa aure na? Kake ce ka fasa aure na, baby?
Mahaukaci fa.
Mahaukaci ne ma, baka dube shi ka gani ba?
Bawan Allah, da gaske kai mahaukaci ne?
Ni mahaukaci ne, zunzurutun tsallen mahaukaci. Ko in gwada mahaukan ne.
A'a, a'a, a'a.
Wallahi sai magware.
Baby, yi haƙuri.
Ni ba zan yi haƙuri.